Salamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Ina kwana Ummi?" "Lafiya ƙalau, ya kike? Ya su mamanki?" "Lafiya lau Ummi, duk suna gaishe ki." "Ina amsawa." Ummi, bari mu je kafin ta fashe. To Allah ya kiyaye hanya ya tsare. Akwai saƙo na ce ta faɗa miki. To Ummi, za ta faɗa min insha Allah. Sai mun dawo. Bye bye. Sun daɗe da isowa, gashi har an fara assembly amma ba su shiga makaranta ba. Wani malami ya zo kora su, suke ce mai sun yi mantuwa ne suke jira a kawo musu. Da yake ya san ba su da wasa ya ƙyale su har aka gama assembly. Sannan ya kora su ya ce in an kawo saƙon a neme su. Akif da sallamarta da shigarta ɗakin gaba ɗaya ta yi su saboda ta yi alƙawarin ba za ta tada shi ba. Sai dai ganin shi zaune tsaf cikin shiri ya sa ta fara tafiya a hankali cikin sanda ta isa bayansa ta rufe mai ido. Tunda ta yi sallama ya san ita ce, don kusan babu mai shigo mai ɗaki daga ita sai Hamma. Sai Ummi ko Anty Murja. Ba ta fiye shigo mai ɗaki da garaje ba gaskiya. Kama hannunta ya ce, "Wane ne?" Ta yi shiru. Ya ce, "Ni ban san waye ba, ga shi idona ya fara hawaye." Shi kenan, ƙila an makance, a ringa cewa baban wannan yarinyar, wannan yarinyar makauniya. Sakar mai ido ta da sauri ta rufe mai baki. "Daddy, don Allah ka daina faɗan irin wannan, ba na so." "Ok, to na daina, ai kin san wasa nake." "Duk da haka dai Daddy." Ta faɗa a shagwaɓance. "To insha Allah na daina." "Yayi, haka nake so, you are the best. Daddy, ina kwana?" "A Kano na kwana. A Kano na kwana." "Daddy, please mana." "To babyn Daddy, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Yau dai ka sa ni latti, na ma san an shiga aji yanzu." Ta faɗa tana kallon agogo. "Subhanallahi." Ya faɗa yana tashi tsaye, saukowa ya suka wuce, sai dai ko da suka je ba kowa a waje, don haka ya raka ta har bakin gate ta mai peck ta shige school. Juyawa ya kamar ya tafi gida, sai wata zuciya ta ce kawai ya wuce ofis tunda yau ba daɗewa zai yi ba. Ofis ya shiga yau ma, shigewa ɗakin sai ya kwanta barci mai daɗi ya sure shi. Ummi ta iso ta buɗe ofis ta shiga ta fara ɗan gyare-gyare kafin ta ɗaura mai breakfast. Shaf shaf ta gama ta shirya komai ta ajiye mai a inda ya dace. Ta koma ta kishingiɗa kenan message ya shigo wayarta. Tana gama karantawa ta ringa juya wayar a hannunta kafin zuwa can ta ɗan yi murmushi. Ta maida reply. Lambar Sister Safna ta nemo ta mata text kan cewa tana so yau dai ta kawo mata ziyara in ba damuwa. Reply ta mata da murnarta ta ce ai babu damuwa ko kaɗan. Don haka ga address ɗinta nan, tana jiran zuwanta don Allah. Insha Allah kawai ta mata sending. Sai da ya ci barci mai isarsa ya tashi ya fito ya kuskure bakinsa ya wanke face ɗinsa. Sannan ya zauna ya ci abincinsa ya hani'an, don sai da ya wa kansa waigi da kujera. Dawowa ya zauna yana bin ko'ina da kallo, so yake ya ga ta ina take. Idon shi ya sauke a kanta tana barcinta cikin kwanciyar hankali. Ƙwafa ya ce, "Ramin ƙarya dai ƙurarre ne, saboda haka yau zan gano gaskiyarki. Ki mori lokacinki na ƙarshe a ofis ɗin nan." Ya faɗa yana wani shu'umin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Aiki ya rage. Ya kalli agogo a lokaci na barkatai sannan ya maida kallon shi gurinta. Har yanzu bacci take. Dole ma ya tashe ta. Daɗi ya mata yawa. Waya ya ɗauka ya kira landline ɗin da ke cikin ofis ɗin. Tashi ta yi da addu'a a bakinta ta yi sauri ta ɗauka. Ya ce, "Malama, ki tashi ki ɗora wa mutane abinci mana. Kin kwanta kina ta wani bacci." Murmushi ta yi wanda sautin shi ya fita sarai ya ji ta, don haka ya ce, "Malama, ko ba za ki tashi ba ne?" Juyawa ta fara yi kamar tana neman shi, da ta ga bata gan shi ba. Ta ajiye wayar da gangan ta nufi ofis ɗin shi. Ta leƙa a hankali, ta sake leƙawa, duk yana kallon ta. Tasowa ya tsaya, tana leƙawa a karo na uku ta ga mutum a gabanta. Da sauri ta juya ta nufi kicin. Dariya ta bashi sosai. Tana shiga kicin ta kasa riƙe dariyarta, don haka sosai ta sake ta.
Ta dara kafin ta shiga taitayinta, sarai ta san yana kallon ta, kawai ta yi hakan ne don nishaɗi kuma ta samu. Jalof ɗin shinkafa ta yi, sai dai shinkafar suna ta tara don alayyahu ya ninka shinkafar a yawa. Ga nama a wadace shi ma gwanin ban sha'awa. Ta san baya gajiya da shan milkshake, amma ta yi shawarar kawai ta mai pineapple, coconut da date juice. Wurin 30 minutes sannan ta ɗau dabino ta ga ba laifi ya yi laushi. A haka dai ta gama haɗa komai. Agogo ta kalla ta ga 2 saura minti 27, don haka ta ɗauko tiren da ta jera abincin nashi. Ta kai mishi ta jera. Za ta wuce ya ce mata ta ɗauka ta sa mai a flask, ba a ofis zai ci ba. Ɗauka ta ta je ta kamar yadda ya ce, ta kawo mai ta ajiye. Hamma ta kai wa nashi sannan ta dawo ta yi alwala ta gabatar da sallah. Tana dai zaune tana addu'o'inta ya shigo. Kiran waya ya yi ta ɗaga ya ce za ki iya tafiya gida in kin gama, ni na tashi. Daga haka ya aje wayarsa. Waya ya kira wani ya zo ya ɗau basket ɗin da ta shirya mai abinci a ciki ya kai mota, ya dawo ya sauka da jakar Akif ɗin. Sai da ya daɗe ta gaji da jiran shi ta je ta sa abinci a food flask don ta san sarai yana kallon ta. Ta wanke komai ta fito tana jiran ta ga fitar shi. Duba lokaci ya sake yi sannan ya fito. Bai ko kalli inda take ba ya fice. Akif ya iso makarantar da ɗan sauran lokaci kafin a tashe su, don haka zaman jiran su ya duk da bai wani daɗe sosai ba. Wata zuciya ce ta ce mai da ka tsaya a nan, in Aniya ta fito ta ganka, ka san babu abin da zai hana ta saka rigima sai ta bi ka. Ko su is better ka bar nan gurin. Tsaki ya yi yana jan mota ya bar gurin, nesa da makarantar ya tsaya sosai amma yana hango motocin da ke shige da fice a gurin. Ummi ta fito waje ta tadda mai napep ɗin Arifa na jiranta, ta san aikin Hamma ne don haka shiga kawai ta yi, ya ja suka tafi. Sai da suka yi nisa sannan ya tsaya, bayan wasu 'yan mintuna Hamma ya ƙaraso gurin. Musabaha suka yi da Hamma sannan ya shiga. Mai napep ya ja suka tafi, shiru ba wanda ya yi magana har suka yi unguwar da za su. Ga mamaki Ummi sai ta ga motar Hamma. Mai unguwar da kanshi ya zo gunsu, bayan sun gaisa Hamma ya tambayi wanne ne gidan a ciki. Nuna musu ya suka ƙarasa tare suka shiga, suka ga an sa komai daidai rayuwar talaka, hatta da sutura sai da aka sa 'yar sif ɗin da ke ɗakin. Sosai abin ya musu daɗi suka fito suna yaba wa ƙoƙarin mai unguwa. Hamma ne ya gyaran murya sannan ya ce wato Malam Lado, kamar yadda na gaya maka, ita wannan ɗin matar ƙanin matata ce. Ni na san abin da ya faru, tsautsayi ne ya faɗa mata, amma insha Allah muna so mu tona asirin duk mai hannu a cikin wannan al'amarin. Muna neman taimakonka a matsayinka na mai unguwar yankin nan. Duk wanda zai zo da sunan tambaya a kanta ka ce ka san ta. Tun da aka auro ta daga Katsina babu daɗewa Allah ya yi wa mijinta rasuwa. To ko da ta koma gida ta dawo dalili da iyayenta sun ƙi karɓar ta. Kun je har can ko za ku iya sasanta tsakaninsu amma ba su ko saurare ku ba. Shi ya sa ta dawo ta rungumi ‘yarta, bayan ta haihu ita ke duk wani faɗi tashi don inganta rayuwarta. Don su ma dangin uban ‘yar dama ba mazauna ba ne, to tun da suka tafi ba su sake waiwayar ta ba. Ga shi ita ɗin fa bebiya ce, ba magana take ba, amma da taimakon Allah ‘yarta ba ta san matsalar komai ba a rayuwarta. Don ta zamar mata uwa da uba baki ɗaya. Mai unguwa dai girgiza kai kawai yake yi, can dai ya ce to Malam Aminu, ni dai na yi ma alƙawarin insha Allahu zan baka goyon baya 100%. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Idan aka zo bincike ba a iso ni ba aka tadda wani ya je ya faɗi wani abun daban ba fa. Ashif ya amshe da kar ka damu, na yi maganin wannan matsalar insha Allah. To masha Allah. To ya sunan malamar? Sunanta Safiya. To masha Allah. To zo za mu wuce.
To mu za mu wuce, zuwa anjima zan kawo wacce za ta ɗan zauna a gidanka saboda ita ce wacce zan aura. Kuma an ce mai ta sanadinta aka samo mai Safiya a matsayin mai aiki. To babu komai, Allah ya kai mu Akif. Akif sai da ya ga wucewar motar da ta zo ɗaukar Aniya sannan ya gangaro gurin da sauri ya fito. Ganin Arifa na shirin tafiya gurin motar gidansu da bestinta. Kamo igiyar jakarta ya ta tsaya cak kafin ta jiyo. Duk da dai ta ji daɗin ganin shi, dakewa ta yi ta gaishe shi tana basarwa. Dama saurin da take bai fi a ce sun je gida sun kira shi ba. Abida ta je ta karɓi wayar direban su, ta kira mamanta ta ce ba gida za su koma ba yau, gidan su Arifa za su. Suna da assignment kuma Arifa ke da kayan aiki, so gidansu za su. To shikenan, direba ya kai ku, za a kawo muku abinci. No mommy, ai Ummi ta bar mana enough abincin da za mu ci ma. Ok, to ba matsala. Don Allah ku kiyaye kar ku mata ɓarna. Insha Allah mommy, bye. Ta ba shi wayar, bata bar gurin ba mommy ta sake kira, ya miƙa mata wayar, ɗauka ta yi. Mommy ta ce ta bashi, da shi za ta yi magana. Miƙa mai ta yi ta nufi gun su Arifa. Little Princess, na'am, fushi kike da ni ne? A'a fa, me ka gani? Ba komai, ki yi haƙuri, jiya ban samu zuwa ba, wani meeting ne ya taso min da gaggawa. Ban isa in guje mai ba shi yasa sai in zama rago. Na san ke ma ba za ki so hakan ba ko? Ƙwarai kuwa, saboda ba kai kama da ragon ba. Cewar Abida da isowarta gurin kenan. Yawwa aminiyar Little. To ki ce ta daina fushi da ni. Ni fa ba fushi nake ba, ai ya wuce. Alright. Let's talk about business, amma fa ba a nan ba. To a ina? Suka tambaya suna haɗa baki. Murmushinsa ya musu mai ƙayatarwa kafin ya ce mu je ku gani, ba sai da ku zan yi ba. Ya ƙarasa faɗa yana ‘yar dariya, su ma sun dara don dama sun ba wa kansu dariya. Mota ya nuna musu suka je suka shiga, ya ja suka tafi. Suna tafe direban su Abida na bin shi. Akif na lura da shi, shi kam yaran ƙara burge shi suka yi sosai. Don a tunanin shi ko su suka sa direban ya biyo bayan shi. Bai san aikin momin Abida ba ne. Yaran ma ba su san ana yi ba. Ummi sun je gidan su Anty Safna, ita kaɗai ta shiga. Bayan sun gaisa take ce mata ba ita kaɗai ba ce. Maman su Safna ta ce to me yasa kika bar su a waje, maza ki musu iso. Ummi ta ce to, ta fita. Anty Safna ta ce Ummi kin ganta ko? Ni dai na faɗa miki wallahi tunda na fara ganin ta hankali na ya kwanta da ita. Gaskiya ne ‘yar nan, ni ma dai na yaba da hankalinta. Dama ni ina guje miki sharrin ɗan adam ne, mutum ba shi da tabbas. Sallamar su Ummi ce ta katse su. Tarba mai kyau aka yi musu. Nan Hamma ya gabatarwa da Umma waye shi Ashif. Ma'ana ya gabatar da kanshi, sannan Hamma ya ɗora ma Umma bayanin alfarmar da suke so Safna ta yi musu. Sallamar Amra ce ta katse shirinsu, dawowarta kenan daga bulayin neman aiki. Gaishe su tai za ta shige ciki Ummi ta riƙo ta ce Amra, ba ki gane ni ba ko? Yaƙe ta yi don gaskiya ba ta gane ta ɗin ba, don haka ta shiga kallon fuskokin ummansu da yayarta Safna, sai dai ba ta samu amsa ba. Ganin hakan ya sa Ummi cewa ƙawar Safna ce da kuke gaisawa a waya, Zulaihat. Kai Adda Zulaihat, kin shammace ni gaskiya. Dama Adda kin san za ta zo amma baki faɗa min ba. Ta tambaya tana kallon yayarta. A'a, ban faɗa mata ba ita ma. Daga ina kike ne haka, daga gani a gajiye kike? Ke dai bari Adda, neman aiki ne ba ƙaƙƙautawa, kullum abu ɗaya. Amma har yanzu shiru kake ji. Masu kuɗin nan ba su san kowa ba sai kansu. To ke fa in kika fara surutu ko rediyo albarka. Ba kya lura da baƙin da ke gurin? Sai sannan ta juya ta ga Hamma da Ashif, sosai kunya ta kama ta, don haka ta tashi ta shige ɗaki da gudu. Umma ta ce to yanzu yaushe ne za ta je? Hamma ya ce so samu ne yanzun ma su tafi da ita, ko ku je baki ɗaya har ke, saboda kar mu je ba ku je ba. Ni za mu taho da shi ne shi yasa ba zan bi ku ba. Hamma na ce me zai hana mu tafi har Amra, sai ya ga fuskarta a matsayina, ni kuma zan tsaya daga jikin ƙofa saboda na san zai gane in bana gurin. I to, in Umma ta amince sai ku je duka, ina ga hakan zai fi mata kwanciyar hankali ma. Kwata-kwata ban ji a jikina ku ɗin macuta ba ne. Ai Umma ba a nan take ba, ni ma zan fi so ku je tare, hakan zai fi min kwanciyar hankali. To shi kenan, Nafisa mu je ɗin? Yawwa, to sai anjiman ku. Ya faɗa yana ciro kuɗi daga aljihun shi, ko ƙirgawa bai yi ba ya ajiye musu, ya ce ta sai wani abu.
Godiya suka mai sosai. Har zai fita ya tsaya ya ce, Zulaihat, in komai ya nutsu ki karɓo min takardun Amra, insha Allahu za ta samu aiki. Ta daina zagin masu kuɗi tunda har yanzu Akif na da rai. Ya ƙarasa maganar yana ficewa, gaba ɗaya suka yi dariya. Ashif ma ya bi sa ya ce yana jiran su su ɗan yi sauri yana da wani aiki. Ummi da sake da su Umma sosai suka taɓa hira har Amra ta fito cikin shiri ta yi wanka. Abinci ta ci sannan suka fito suka tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.